Taron wayar da kan al'umma kan takardun kuɗi da aka sake ma fasali, wato 'yan naira 200, 'yan 500 da 'yan naira 1000, da ya gudana a babbar sabuwar kasuwar Gusau, ya dai samu halartar jagororin 'yan kasuwa daga sassa daban-daban na wannan jiha. Batun kai tsoffin waɗannan takardun kuɗi banki kafin ranar 31 ga watan Janairu wannan shekara, wa'adin da Babban Bankin Najeriya ya ayyana za a daina karɓar su, shine abu na farko da gangamin ya mai da hankali a kai.
Kusan tiriliyan 2.7 na takardar naira an ba su zagayawa, ba su cikin bankuna. So dole ya zama to a tabbatar da cewa waɗannan kuɗin sun dawo suna shiga bankuna, a yi ana hada-hada da su domin economy namu ko kuma tattalin arzikinmu ya ci gaba.
Mutane su sani cewa wa'adin da aka shata na 31 ga wannan wata yana nan, saboda haka mutane su hanzarta su kai kuɗaɗensu.
Gangamin ya kuma yi tsokaci kan dalilan sake fasalin takardun kuɗi a Najeriya da kuma matakan tsaro da aka ɗaukar ma sabbin takardun kuɗin da aka murzo. Babban jami'i mai kula da reshen Babban Bankin Najeriya da ke nan Gusau, Buhari Abbas, ya ce ana kan ɗaukar ƙarin matakan sauƙaƙa karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen a bankuna da kuma wuraren cire kuɗaɗe da tura su na POS da ke faɗin tarayyar ƙasar nan.
Umarnin da Babban Bankin Najeriya ya ba bankuna shine idan mutum ya shigo a biya shi da tsofaffin kuɗi. Abin da ya sa mun hana a biya mutane kan counter da sababbin kuɗi, saboda muna son mu kada abin da yake faruwa na manyan masu kuɗi su zo su karɓi kuɗaɗen su je su sake komawa su ɓoye su. So duk kuɗaɗen da zaka fitar daga ATM machine sababbin kuɗaɗe ne, amma idan zaka shiga cikin banki ka rubuta check, za a baka tsofaffin kuɗi.
Taron ya ba da damar yin tambayoyi da ba da amsoshi kan wannan batu. Mai ba da shawara ta musamman kan bunƙasa kasuwanni na jihar Zamfara, Alhaji Suleiman Usman Zumunci, ya bayyana gamsuwa kan wannan yekuwa tare da ba da tabbacin hukumar na ci gaba da marawa wannan ƙoƙari.
Da tuna kira ga al'umma da su yi amfani da wannan dama, kuɗaɗen da ke hannunsu su tabbatar da cewa sun yi canjin su kafin lokaci yayi, kuma kowa ya yi ƙoƙari wanda ma bai da account cikin wannan ɗan lokaci ya buɗe account domin kuɗaɗen shi da ke ciki ya kai su banki sai su zauna cikin account ɗin shi.
Babban Bankin Najeriya dai ya bayyana gamsuwa kan yadda al'ummar jihar Zamfara suka karɓa kiran kai tsoffin takardun kuɗaɗe a bankuna tare da fatar za su kammala hakan kafin ƙarshen wa'adin da aka ayyana. Jamilu Ibrahim Gusau.